سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان الرضا.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 13 ga watan Jumadal Akhir, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 miladiya 2023 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da jeren giyar huɗubobinmu da suke bayani game da wani ɓangare na abin da ya shafi tarihin rayuwar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ku ‘yan uwa muminai, mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira daga garin Makka ya koma Madina, sannan kuma ya kafa harsashi na gina sabuwar daula ta musulunci. Mun ji duk irin abubuwan da aka yi a baya. Wannan huɗubar za ta ɗora ne akan bayanin irin abubuwan kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanta lokacin da ya tafi garin Madina bayan ya gama shirye-shirye da kuma kafa harsashi na wannan daula ta musulunci. Abu na farko shine ya tsaya ya yi tunani ƙwarai da gaske game da al'amarin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki. Domin rayuwa ba ta gudana a haka kowace iri ce, sai an kula da wannan ɓangare, ba a wofantar da shi. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, sannan mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika hijirar da musulmi suka yi daga garin Makka zuwa garin Madina ya ƙara faɗaɗa wani ɓangare na abin da ya shafi nauye-nauye na abin da ya shafi ɓangaren tattalin arziki, wanda wannan duka an ɗauke shi ne an rataya shi a wuyar wannan daula ta musulunci, an ɗora shi a gadon baya na wannan daula sabuwa ta musulunci da aka kafa ta a garin Madina a ƙarƙashin jagorancin shugaban gaba ɗaya, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A don haka dukkan abin da zai zama wani mataki ne da zai kawo wa al'umma ci gaba ya kuma taimaki addinin da daular wurin kafuwa ta tsaya da ƙafarta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana baiwa wannan al'amari muhimmanci, ba kuma ya kawar da kai daga irin wannan al'amari daidai da misƙala zarratin. Domin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tun da ya isa garin Madina ya gina masallaci, ya gina ɗakuna inda zai sanya iyalansa, ya kuma ƙulla alaƙoƙi na ‘yan uwantaka, ya zauna ya fara karantar da al'umma abin da ya shafi harkar addini da kuma harkar rayuwa. Sai kuma ya zurfafa tunani ƙwarai da gaske, ya gane cewa lallai nauyi ya rataya a wuyar wannan daula, domin asali ita daula, shugaba shine wanda Allah ya rataya amanar kula da dukkan hakkin talakawa a ƙarƙashinsa. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasu tsare-tsare ƙwarai da gaske domin ganin yadda za a farfado da tattalin arziki, kowa ya samu rufin asiri, yadda kowa zai tsaya da ƙafarsa ba sai ya riƙa yin bara ko roƙo ko tumasanci ba. Wannan a ɗaiɗaikun mutane kenan. To ga yaya kuke tsammani kuma ga daula ita kanta, a ce ita ce take bara da roƙo da tumasanci? Lallai kaskanci da wulaƙancin wannan daula ya kai. Me kuke tsammani kuma ga addini shi karan kansa, a ce shine yake dogaro da jingina akan bara da roƙo da tumasanci? Lallai wannan addinin kaskancinsa ya kai. Addinin Musulunci bai taɓa kafuwa ya dogara da bara ko roƙo ba. Addinin Musulunci yana samar da hanyoyi ne na yadda za a samar da kuɗin shiga domin a samu abin da za a riƙe wannan daular, a kuma gudanar da al'amura na rayuwa da al'amura na ibada cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi tunanin hanyoyi na samar da yadda za a samu kuɗin shiga ga ɗaiɗaikun al'ummar musulmi da kuma ita kanta daular musulunci ɗin da ta kafu tana jaririya a wannan lokaci a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da salo-salo mabambanta. Daga cikin salo-salo mabambanta, ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin baƙi da suka taso daga Makka suka dawo garin Madina a matsayin masu hijira, tsakaninsu da waɗanda su ne masu gari, su ne ‘yan gari, su suka san gari, su suka san komai da ake gudanarwa a wannan gari, su ne mutanen Madina. Ya ƙulla ‘yan uwantaka da abota a tsakaninsu domin a samu taimakekeniya a tsakaninsu. Bayan ya gina masallacinsa mai daraja, daga bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma ƙara gina wani wuri inda ake kira As-Suffa, wanda wannan wurin ya zama shine gidan saukar baƙi. Tunda yanzu Madina daular musulunci ce, dukkan musulmi daga ko'ina yake a duniya yanzu nan zai tinkaro. Wani zai zo yana da rufin asirinsa, yana da yadda zai iya ɗauki nauyin kansa, yana da yadda zai yi ya gudanar da rayuwarsa. Wani kuma zai zo imanin kawai yake riƙe da shi, kuma shi ya zo da shi. Wani ma a inda ya taso mawadaci ne mai arziki da wadata da rufin asiri, amma an raba shi da komai, zai zo garin Madina a haka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai manta da irin waɗannan mutane ba, ya gina musu inda idan suka zo a nan za su tare. Waɗannan ire-iren waɗannan mutane su ne waɗanda muke jin su a tarihi ana kiransu Ahlus Suffa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda a gare su. Sannan bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yin nazari game da irin yadda ake gudanar da hada-hada na hanyar neman rufin asiri a garin Madina. Sai ya fahimci cewa ƙarfin tattalin arziki na Madina gaba ɗayan shi yana hannun Yahudawa ne. Su suke da kasuwa da ake kasuwanci a garin Madina. Dukiyar Madina mafi yawa da tsada tasu ce. Su suke gudanar da al'amura yadda suka ga dama, su suke sanya farashi akan dukkan wata haja, kuma in sun ga dama su ɓoye hajar har sai idan buƙatar ta ta tsananta sannan su fito da ita domin su ɗora wa mutane irin farashin da suka ga dama. Ko mutane suna cikin tsananin buƙata da lalura, dole su saye ta a haka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karanta ya fahimci haka, sai ya ga cewa yanzu abu na farko da ya kamata musulmi su fara samarwa a garin Madina shine su samar da kasuwa tasu ta ƙashin kansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara tunani akan haka, domin tunda waɗancan ba su da waɗanda ke takara ko gogoriyo da su, waɗancan Yahudawa za su riƙa cin karensu ba babbaka. Idan aka samu ko masu gogoriyo da su a harkar kasuwa, to dole abin da kasuwa ta hukunta a haka za a gudana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yammacin masallacin nan nasa mai alfarma, ya sa kafansa a wuri, ya ce nan kasuwar ku take, kada a rage faɗin kasuwar, sannan kuma babu haraji a wannan kasuwa. Duk mai buƙata ya zo ya kafa shago, ya kuma kawo kayan kasuwancinsa, ya kuma sayar a cikinku, amma kasuwa ce taku ta al'ummar musulmi. Ya ku ƴan uwa musulmi, wannan shine mataki daga cikin matakai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka a garin Madina domin kula da ɓangaren abin da ya shafi harka na tattalin arziki. Bayan wannan, sannan tsari na Allah mabuwayi da ɗaukaka shi ma ya riƙa sauka domin samar da wasu hanyoyi wanda za a samu sauƙi da sassauci na gudanar da rayuwa, a samu ƙarfin tattalin arziki ga daular ita gaba ɗayanta da kuma ɗaiɗaikun mutane a cikin daular. Sai Allah ya riƙa saukar da Alƙur'ani mai girma, yana ba da labari na ƙissoshi na waɗanda suka gabace mu da yadda suka gudanar da rayuwarsu, domin a ɗauki darussa da za a iya ɗauka a ciki domin a gudanar da rayuwa. Mutane su wa'aztu su kuma dawo su bi tsari da tafarki irin na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan Allah bai manta da ɓangaren abin da ya shafi shar'anta kuma hukunce-hukunce irin na ibada ba, wanda yana da tasiri matuƙa wurin tsari da na ginin tarbiyya da kuma rayuwa ga baki ɗaya. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya shar'anta wa wannan al'umma a daidai wannan lokaci irin abubuwa da suka dace a shar'anta su a wannan lokaci, a wannan gaba. Ya riƙa ɗaukan shari'ar gunduwa-gunduwa, mataki bayan mataki, domin wannan al'ummar ita ake son ta zama a kimtse, a shirye wurin ɗaukar dukkan nauyin amanar Allah Maɗaukakin Sarki na isar da saƙon manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan daular babu wani bambanci tsakanin al'amura manya-manya da kuma al'amura ƙanana da za a nema, domin kowanne yana da irin nasa tasiri wurin gudanar da addini ko kuma gudanar da rayuwa, domin al'ummar ta kafu, daular ta kafu, ta kuma tsaya akan kafafuwanta, ta zamta ginu akan harsashi mai ƙarko, mai inganci, mai lafiya, ta zamta tsaya tana sama da kowa, yadda duk wata goguwa idan ta zo ba za ta iya kifar da wannan daula ba. A wannan lokaci, a shekara biyun farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta zakka, sannan ya shar'anta zakkar kono, ya shar'anta yin azumi. Idan muka kalli wannan kuma, za mu ga yadda Allah yake bin abubuwan mataki bayan mataki, tadarruji kenan. Ba a kawo komai gabaki ɗaya a fito da shi a lokaci guda, a kuma ce a lokaci guda za a yi shi. Idan aka tashi, ko yaro ne ya fara da tatata, to kaɗan kaɗan yake farawa. Idan ya ce daga tatata ɗin nan zai zura a guje, me zai biyo baya? Ko shakka zai kife ya faɗi, ƙila tsoron faɗuwar da ya yi ya hana shi miƙewa domin ya ƙara tafiya a gobe. Haka Allah ya ɗauki mataki na isar da saƙon addininsa da saukar da shari'arsa mataki-mataki, gunduwa-gunduwa. A farkon shekarar hijira sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kiran sallah, domin wannan shine sanarwa na lokacin sallah yayi da al'umma gaba ɗayansu za su zo su haɗu su taru. Aka riƙa kiran sallah ɗin, yana sautin kiran sallah da ƙaransa da amonsa ya riƙa dukan garin Madina, gabas da yamma, kudu da arewa. Duk wani musulmi idan ya ji sai ya bar ko me yake yi domin ya zo masallaci ya riƙa yin sallah. Ana ba da sanarwa kullum karo biyar cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan ana kawar da wani girma ko wani isa da wani ƙasaita a bayan ƙasa ga baki ɗaya. Ana kawar da dukkan wani addini, ba wani girma sai na Allah, babu wani addini ɗin sai na Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a tattauna yadda za a samar da yadda za a riƙa tara mutane. Wannan ya ce a riƙa buga ƙararrawa, wancan ya ce a samo ganga a buga, wancan ya ce a busa ƙaho ko a busa. Wasu suka faɗi duk abin da suka ga dama, amma hankalinsa bai natsu ba. Sai aka samu wani sahabi cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda wannan sahabi ana kiransa Abdullahi ibnu Zaid ibn Abdi Rabbihi. Kawai ya fito, ya zo ya ga ana tattaunawa, sai ya ce, "Ni kuma a daren jiya na yi mafarki, ya ma'aikin Allah, ga abin da aka gaya mun cewa mu riƙa yi idan za mu tara mutane lokacin sallah." Sai ya kawo sigar kiran sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya natsu da shi. Umar na wurin, ya ce, "Ni ma jiya da daddare na yi wannan mafarki." Sai Annabi ya karɓa kuma ya tabbatar da shi. Daga nan kiran sallah ɗin nan da muke yi ya samo asali, daga nan aka fara. Ya ku ‘yan uwa musulmi, abu na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shar'anta farlancin azumi, wanda kafin wannan lokacin irin wannan azumi da muke yi ba a farlanta shi ba. A shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shar'anta yin azumi, ya kuma sanya shi ya zama rukuni daga cikin rukunan musulunci, kamar yadda ya farlanta shi akan al'ummomin da suka gabace mu, domin saboda muhimmanci da amfanin azumi din Ga kowa, babu wanda yake da wadatuwa barin bukatuwa zuwa gare shi. Haka Allah ya gaya mana aya ta 183 a Suratul Baqara, ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta yin azumi a kanku kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku, domin ku zama masu jin tsoron Allah. Abu na uku, bayan azumi ya zo ƙarshe, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta fitar da zakkar kono. Kafin a farlanta zakka ta gama gari gaba ɗaya ta dukiya, zakkar kono aka fara farlantawa a ƙarshen wannan azumi, wannan Ramadana da aka yi shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya farlanta zakkar kono domin wannan zakkar ta zama tsarki ga mai azumi daga abin da ya faru a gare shi na yasasshen zance ko kuma rafasu idan yayi, ya zama kuma hanya ce ta ƙarfafa tattalin arziki na maskinai mabukata, a ba su abinci su ci. Wanda ya fitar da zakkar kafin a je sallar Idi a dawo, to zakka ce karɓaɓɓiya a wurin Allah. Idan ko ya bari sai an dawo, to sadaka ce kawai cikin sadakoki, amma bata kai matsayin zakka ba. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, Albani ya ce ya inganta. Bayan wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta sallar Idi a wannan shekara dai. Bayan an yi Ramadana, sai Annabi ya yi sallar idinsa na farko, ya fita da mutane zuwa fili na Allah Ta'ala, suna kaɗaita Allah da bauta, suna girmama Allah, suna yin godiya ga Allah akan irin abin da ya yi a gare su na ni'imomi waɗanda suke masu tarin yawa. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu albarka, bayan wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta zakka kuma ta gama gari baki ɗaya. Wannan ma an shar'anta shi ne a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga garin Makka zuwa Madina. Kuma aka sanya zakkar ta zama rukuni cikin rukunan musulunci. Malamai suke cewa wannan tabbas ya faru ne bayan Ramadana, kuma zakkar kono an shar'anta ne a ƙarshen Ramadana, wanda yake nuna hakan ya nuna cewa ashe zakkar kono ita aka fara wajabtawa kafin ma a farlanta zakka da ake fitarwa a cikin dukiyoyinmu, wasu sanannun dukiyoyi a wani tsari da siga da shari'a ta yi bayani, wanda da yawan mu mun san su. Ya ku ƴan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da suka faru a wannan farko-farkon komawa garin Madina daga Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da amaryarsa Ummul Mu'minina Aisha, diyar babban abokinsa Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an kulla an ɗaura masa aure shi da ita tun suna Makka kafin hijira, a lokacin tana 'yar shekara 6. Bayan an zo garin Madina a shekara ta biyu, bayan ta cika shekara 9, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tare da ita a watan Shawwal bayan Ramadana na wannan shekarar, wanda wannan yake nuna cewa ashe gudanar da'awa duk irin yanayi da hali da aka tsinci kai, da jihadi da tarbiyya da gina daula, ko a wani yanayi ake ciki, ba a dakatarwa, ana ci gaba da yin shi ne, sai dai kowane yanayi da lokaci da wuri shi zai hukunta ta yaya za a yi shi. Wannan yana da muhimmanci mu fahimci wannan. A ko ina kake, ka zam kana wakiltar addinin Allah. A ko ina kake, ka sani kana cikin waɗanda Allah ya umurce su da su isar da saƙon Allah. Ka sani kana cikin waɗanda Allah ya umurce su su yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi ɗin nan, ko da ka ce yi ne ko kuma da ka ce bari ne, wannan ma jihadi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tare da Ummul Mu'mina Aisha dan ya isar da saƙo mai muhimmanci cewa al'ummar musulmi al'umma ce a wannan lokaci da ma kowane lokaci da take buƙatar 'ya'ya masu yawa da za a kula da su, a tarbiyyance su, su za su ɗaga girma da tutar wannan addinin a duk inda suka tsinci kansu. Sai ya tare da Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha dan a nuna cewa Irin yadda ake neman abinci a ci a irin wannan lokaci, haka nan ya yiwu aka yi aure, ya zama wani al'amari ne ɗabi'antacce, wani al'amari ne al'adantacce wanda yake common, kowa ma na iya yin shi. Wannan yana cikin alamomi da ke nuna cewa addinin Musulunci addini ne na tsarki, addini ne na fitra, kuma addini ne da yake tafiya da zamani. A irin zamanin da kake, a wurin da kake, sai kai ƙoƙari ka san yaya Allah ya ce ka rayu a wurin. Ka rayu a wurin, babu komai insha Allahu, in dai za a kiyaye dokar Allah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kuma wannan yana nuna mana cewa lallai idan ana son a kafa daula, to ana buƙatar sai an samar da 'ya'yaye, an kuma kula da tarbiyyarsu, waɗanda su ne ko bayan ba ku su za su ɗauki wannan aiki su ɗora daga inda kuka tsaya. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu al'amuran addininmu, ya kuma datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi, ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci da musulmi a duk inda suke, ya ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke, ya wanzar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro a duk inda muke, ya kuma yalwata wadata da arzikinmu a duk inda muke. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، واخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في نصرة دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربنا، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل علينا سخطك أو يحيط بنا غضبك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، واغفر لموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة، واجعلنا ممن كتبت لهم الحسنى وزيادة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.